Ta 214 a yau, insha Allahu ta'ala, za mu ɗora aya ta 215, faɗin Allah ta'ala: yas'alunaka madha yunfiqun.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين. فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل. وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: yas'alunaka ma za yunfiquna. Waɗanda ke tare da kai suna tambayar ka yadda ya dace su kashe dukiyarsu, suna tambayar ka me ya kamata su bayar a matsayin ciyarwa, me ya kamata su bayar a matsayin abinci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk abin da aka tambaye shi baya faɗa sai ya jira abin da Allah zai ce. Shi karan kansa yana jira ne Allah ya ce masa ƙul, sai ya ce. Idan Allah bai ce ƙul ba, zai ce a dakata sai Allah ya yi hukunci, saboda baya faɗin son ransa. Wa ma yantiqu anil hawa.
ينطق عن الهوى.
Sai ya ce:
إن هو إلا وحي يوحى.
Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ba da shaida a kansa cewa shi manzon Allah baya faɗin son zuciyarsa. Gaba ɗayanmu babu wanda baya faɗin son zuciya sai dai manzon Allah. Kakaf ɗinmu gaba ɗaya, duk wanda ka sani, kowane ne shi, ya iya faɗin son zuciya, ya yi ba daidai ba, domin baya da isma, baya da kariya. Shi ko Annabi Muhammad, Allah ya tsare shi, duk yadda zai ba zai son zuciya ba. Duk malintan malami a yanzu sai ya yi son zuciya, duk sarautar mai sarauta sai ya yi son zuciya, duk wani irin mutum da ka sani, duk shekarunsa, duk sanin rayuwa, sai ka samu inda zai son zuciya, ko akan 'ya'yansa, ko akan matansa, ko akan 'yan uwansa, ko akan wani aiki nashi, amma sai ya yi son zuciya. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa, Annabi baya faɗin son zuciya. In huwa illa wahayin yuha, sai dai idan wahayi ne Allah ya masa, to wannan kam. Don haka duk abin da aka faɗi yana jira ne sai Allah ya faɗa, sai ya faɗa mana. To inda mu mabiyansa za mu ainihin iyakantu da wannan iyaka da Annabi ya mana ishara, gaba ɗayanmu duk abin da za ka faɗi ka tabbata wahayi ne, ka tabbata abin ya halatta a faɗe shi, ya kamata a faɗe shi, haka ya kamata. Allah ya ba mu ikon bi. To suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan me za su ciyar. Allah ta'ala ya ce: ƙul, gaya masu, ma anfaqatum min khairin, duk wani abin da za ku ciyar na dukiya, duk wani abin da za ku bayar na alkhairi, falil walidaini, to a fara da iyaye. Duk abin da za ka kashe dukiyarka, ko abinci aka dafa a gidanka, ka saba wa matarka da ba wa tsohuwa, a ba tsohuwa, a ba tsohuwa kafin a dawo kanka. Nuna mata cewa tsofaffin nan sun fi ka daraja. Idan ana son daɗin ranka, a fara ba iyayenka abincin. Eh, na san ba ku manta da hadisin wanda suka shiga kogo, dutse ya rufe da su ba, aka yi tawassule. Ɗaya daga ciki ya ce yana da iyaye. Kalmar da ya faɗa ya ce: kuntu la ugdi'u qablahuma ahlan wala malan, ba na ba da abinci ga iyalina ko in ba dabbobi na abinci sai na fara da iyayena. Wannan aikin da yake yi, shi Allah ya karɓa, ya taimaka musu, ya matsar da wannan dutse. Me ake so a gaya mana? Kaga ishara girman, wato girman girmama iyaye, matsayin mai Girmama iyaye. Girmama iyaye ba magana ba ce yar karama. Don haka a wannan aya Allah ta'ala ya ce qul ma anfaqtum min khairin, duk wani abin da za ku ciyar na arziki, duk wani abin da za ku bayar na dukiya, falil walidaini. Ku fara da iyaye guda biyu, uwa da uba, su ne farkon waɗanda ake kula da su. Sai Allah ta'ala ya ce wal aqrabina, da dangi na kusa. Idan aka ce makusanta, ana nufin duk wanda ya fito ta hanyar iyayen nan, dangin uwa da dangin uba, su ne al'aqrabin, wan uba da ƙannan uba ko yayyan uba, yayyan uwa da kuma ƙannan uwa, ana ganewa, da kuma 'ya'yan yayyan uba da ƙannan uba, da 'ya'yan yayyan uwa da 'ya'yan ƙannan uwa, ba su ne dangin mutum ba? To waɗannan mutane ana kiransu al'aqrabin, wayanda suke makusantan mutum, wayanda suke kusa da mutum. To su ne na biyu. To na uku, wal yatama, sai marayu. Ka saba wa kanka a duk wata kana da abin da za ka ba marayu. Ka ɗora wa kanka wannan in kai ɗan kasuwa ne kullum, domin ko da ₦10 kake badawa ko 20, don in ka bari sai ka tara ba za ka yi ba. Duk wanda bai yi alheri ba sai ya tara kuɗi, wallahi ba zai ba. In yayi kuɗin ya ƙara son kuɗin, ba zai yi ba. Kuna ganewa? Amma duk wanda ya saba yana ɗaukan nauyin addini, yana ɗaukan nauyin al'umma, yana taimakon marayu, a lokacin da yake samun sa kaɗan ne, malam, da Allah ya buɗa mai da yawa sai ya baka mamaki. Dama ya saba aikin. Eh, Allah ta'ala ya ce ka fara da iyaye, sai ka dawo kan 'yan uwa makusanta, to sannan sai marayu, wal masakin, da talakawa, wanda ya kamata a ce akwai buyutul masakin, gidajen talakawa waɗanda aka gina aka ajiye su, waɗanda suke kasassu da gajiyayyu, wanda ya tashi ya je wajen ya taimake su, ba sai sun zo titi suna yawo ba. Ina gaba mu kai wannan ci gaba ba ko? A ce ga gidajensu an killace su, ba sa yawon bara. Duk wanda ya tashi yana buƙatar ya bada wani abu, abinci ne ko dukiya, sai ya je wajen ya bayar. Yaya inda za a yi wannan tsarin? Ai ya fi alkhairi akan wannan yawon da suke a titi suna tozarta mu. Wani lokaci sai kana tsaye tare da arni. Ina ga jiya ne ko yau ne, jiya dai ko yau na je bugo wannan takarda, muna tsaye tare da arni, ko ka ce arna, dan ni kaɗai ne musulmi a wurin. Malam, wani tsoho ya zo irin masu nacin nan, cewa yake a bashi dan annabi, a bashi dan annabi. Mutanen nan ba su ƙauna annabi, eh, ba su ƙauna annabi. A ce mu kaɗai ne al'ummar mu take bara, duk al'ummomin duniya ba su bara sai mu. Me ya same mu? Babu wani yare da yake bara. Bara dai sana'a idan banda Bahaushe ko ka ce Hausa Fulani, in kuma ka san wani yare ka kawo. Wani yana gaya mun, eh, Inyamurai suna bara, wasu na wani abin kacau kacau suna yau da shi suna bara. Na ce haka ne fa, sai ka shekara 2 baka gansu ba. Wani zai gaya ma wannan. Na ce haka ne, amma za ka shekara 2 baka gansu ba, ko ba haka ba? Wai suna yawo da wani abun kacau kacau suna bara da shi. Na ce haka ne, amma ka iya cika shekara 2 baka gansu ba. Amma Bahaushe fa, kana fitowa gida da mabaraci za ka yi karo. Haka ne, da ka fito gidanka, wata ma jariri za ta anso sabon haihuwa tana yawo da shi tana bara. Jariri sabon haihuwa, ba ma ɗanta ba ne. Wannan masifa ce wallahi jama'a, ba alkhairi ba ne. Shi yasa abin ya koma wani babu tsari. Dole sai gwamnati ta shigo ciki, an ɗauki mataki, a yi abin da ya kamata, sannan kuma a ɗauki matakin da ya dace. Amma ba zai yiwu a ci gaba haka ba. Kun ba wanda zai wannan sai gwamnoninmu na arewacin Najeriya. In ka ce ba za wai kai ba ka so a zage ka, wallahi ba za ka taɓa yin adalci ba, kuma ba za ka yi daidai ba. Dole a zage ka. Kuna ganewa? In dai ka ce ba ka so a zage ka, to ba za ka yi daidai ba. Da zaran ka zama shugaba, dole a zage ka, ko da ka yi kirki ko da ka yi rashin kirki, dole sai an zage ka. To me a ciki? Amma abin kai ka san akwai takaici. Malam, ranar Juma'a ka rasa inda za ka tsoma kafa a garin nan.
Mabarata su zo masallacin da ke sallah ƙarfe 1 su yi bara, su ɗauki drop su ruga masallacin 1:30 su yi bara, su sake ɗaukar drop su ruga Central Mosque ko wani masallaci da ake sallah ƙarfe 2. Aƙalla wani sai ya bara a masallaci huɗu a Juma'a ɗaya. Shi ba sallah bace gaban shi. To kuma kana ce wannan abinci yake nema? Wanda ka'idar bara, idan ka samu abinci ka koma gida, sai kuma gobe ka fito. Ka'idar bara kenan. Ko musulunci bai magana akan wannan bara din ba? Ba abin da suke sai zubar mana da mutunci, sai wulakantar da mu. Da haka dan wani ya kira mu mabarata, to dan kuka ne kawai ya jawo uwarsa me shi ne aka yi. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. To anan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a fara ciyar da iyaye, sai marayu, sai talakawa, sai ya ce wa ibn sabili, da ɗan tafarki. Waye ɗan tafarki? Matafiyi, wanda yake tafiya, ko da shi ne mai arzikin garinsu, idan arzikinsa ya ƙare a hannunsa ba guzuri, sai a taimaka masa da abin da zai yi kuɗin mota, ko a cikin asusun masallaci, ko jama'a su haɗa. Amma ba tashi ake ai bara ba. Mutum yana zuwa ne wajen liman ko wani shugaba ya faɗa masa lalurarsa. A nan kuma ɗayan biyu: idan Allah ya sa mutum yana da tsari na account number na zamani, za ka iya waya gida a tura maka, ba buƙatar kai bara, ta faɗi a kanka. Sai ka buga waya garinku ka ce ina nan gari kaza, na zo Legas, guziri ya ƙare, ina buƙatar wani abu a gida, a turo man 5,000 cikin arzikina. Kaga yanzu wannan lalurar taka ta kau, ba ka da buƙatar kai bara. Dan bara wulakanci ne. Idan ba ka da yadda za ka yi ne sai a yi magana a masallaci, ƙarshe a warware matsalar ma wani bai ji ba. Amma masu cewa sun zo wajen ɗan uwansu ba su same shi ba, mafi yawa ƙarya suke. Waɗanda kake gani a masallaci su tashi, na zo wajen ɗan uwana ban same shi ba, duk ba shi bane. Ka je wani masallaci za ka sake gamuwa da shi. Mafi yawan su maƙaryata ne. Mafi yawa kaso 99 ƙarya suke yi. Sun mai da abin ne mai sana'a. Ya miƙe can ya samu dubu biyu uku, can ya miƙe ya samu biyu uku, can ya miƙe, sai ka ga a sallah huɗu biyar ya haɗa wani abu mai ƙarfi ya wuce gida. Shi yana ganin yawa ƴan uwansa musulmi wa yau, ashe shi ne wawa, amma bai sani ba. Allah ta'ala shiryatar da mu. To wabna sabil, dan tafarki wanda guzurinsa ya yanke, musulunci ya yi umarni a taimaka masa. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, duk wani taimako da kuka yi, fa inna Allah bihi alim, Allah yana sane da shi. Duk wata gudunmuwa da bawa zai bayar, Allah yana sane da kayi. Babu wanda zai yi alheri face Allah ya sani. Eh, ashe baka da buƙatar wani ya sani. Wa kake buƙata dama ya sani? Allah. To ya sani. Babban malami a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi yake cewa wannan aya abinda za ta karantar, man yunfiqu alaihi, za ta mana ishara zuwa ga wanda ya cancanta a ciyar da shi. Wanda ya mai ya cancanta a ciyar da shi shine abin da ayar za ta karantar da mu. Qala Muqatil ibn Hayyan, Muqatil ibn Hayyan yake cewa hadhihi al-ayatu fi nafaqati tatawwu, wannan aya tana bayani ne akan ciyarwa wanda yake ba na wajibi ba. Wannan shine fahimtarsa. Wasu malamai suka ce a'a, na wajibi ne saboda shigan iyaye. Ciyar da iyaye wajibi ne ko ba wajibi ba? Eh, sai dai idan iyayen suna da arziki, uba baya buƙatar ka ciyar da shi. Amma wannan baya hana ka riƙa sa lokaci bayan lokaci ana shirya abinci mai daraja daga gidanka ana kaiwa gidan mahaifinka, ana kaiwa gidan mahaifiyarka. Suna da komi suke buƙata a duniya, bal wani mahaifin ma yana iya taimaka maka saboda Allah ya hore mai duk abin da yake buƙata. Amma wannan baya hana kai ƙoƙari ka gano abin da yake so. Ana ganewa abin da yake so. Yanayi na rayuwa, kai ne za ka tsaya ka auna ka kula, shin menene abin da mahaifina ko mahaifiyata ta fi so, sai ka riƙa zuwa da shi. Yana daga cikin abin da ya kamata, saboda kana da buƙatar addu'a a wurinsa, kana buƙatar sa albarka. Zuciyar shi kawai ta natsu da kai, ya ji cewa a cikin zuciyarsa yana ƙaunar ka, wannan jari ne gare ka. Mahaifiya ta ji cewa a cikin zuciya tana ƙaunar ka, wannan jari ne gare ka, alkhairi ne gare ka. So ya za a yi su ƙaunace ka? Ya zamanto a zuciyarsu ba sa jin zafinka.
Ba ka da wani abin da kake musu wanda ba sa so. Komi suke so haka yake. Duk abin da suke buƙata ka ce haka yake. Matuƙar ba shirka ba ne, ba saban Allah ba ne, haka yake. Su suka iya, kai baka iya ba. Su ke kan daidai, kai ba kan daidai kake ba. To da haka wasu malamai sai suka saba ma wannan fahimta cewa wannan aya ba kadai tana magana ba ne akan ciyarwa na taɗawu'i. Aya tana magana akan ciyarwa na wajibi da kuma ciyarwa na taɗawu'i. Akwai waɗanda ba dole ba ne ka ciyar da su, amma idan ka ciyar da su ka kyauta, kuma Allah yana yaba maka, kuma zai baka lada mai yawan gaske. Babban malamin tafsirin Alkur'ani, Imamul Qasimi, a cikin tafsirinsa Mahasinu Ta'wil, Mahasinu Ta'wil, yake cewa faɗin Allah ta'ala, yas'alunaka ma za yunfiqun, sahabbai suna tambayar ka akan abin da ya dace su ciyar. Ai ayya shay'in yunfiqunahu min asnafil amwali, wani abu ya dace su fitar su bayar na nau'ukan dukiya, abinci, kuɗi haka a hannu, ko me ya dace su fitar su bayar na nau'in dukiya? Sun zo suna tambaya. To daga nan sai Allah ta'ala ya ce, ma anfaqtum min shay'in falil walidaini wal aqrabin. Abinda kuka ciyar, duk abin da za ku bayar na dukiya, ku fara da iyaye da kuma makusanta. Ku fara da wa? Ku fara da iyaye da kuma makusanta. Iyaye su ne waɗanda suka haifi mutum ko waɗanda suke zaune a madadinsu. Wani za ka ga bai san mahaifinsa ba, amma ya taso a hannun wan uba ko ƙanin uba. Za ka mu'amalance shi mu'amala ta uba. Ana ganewa? Kamar yadda ya mu'amalance ka mu'amala ta me? Ta ɗa, kai kuma sai ka mu'amalance shi mu'amala ta uba. Akwai wanda zai tashi bai san mahaifiyarsa ba, sai kanwarta ko yayarta. To wannan da ka taso a hannunta, za ka mu'amalance ta mu'amala ta uwa. Haka ya kamata. Su don haka iyaye za a fara da su, falil walidaini qabla ghairihima, kafin waninsu, liyakuna ada'un li haqqi tarbiyyatihima, dan wannan ya zama mutum ya ba da wani yanki na haƙƙin tarbiyya da suka masa. Idan aka ce tarbiyya, kalma ce gamamma. Sun koya maka cin abinci, sun koya maka zama, tarbiyya ce. Sun koya ma cin abinci, tarbiyya ce. Sun koya maka shan ruwa, tarbiyya ce. Sun koya maka zama, tarbiyya ce. Sun koya maka tafiya, tarbiyya ce. Sun koya maka magana, tarbiyya ce. Duk abin da ake koya wa ɗa sun koya maka. Kenan iyaye sun maka me? Sun yi maka tarbiyya. Wannan banda kula, banda abin da ya shafi me? Ɓangare na kula. Akwai ɓangaren kula, duk sun yi maka wannan. Eh, ka ɗauki mahaifiya da ta ji kukanka za ta jingina ka a jikin nono ka sha don ka samu natsuwa. Eh, mahaifi hankalinsa baya kwanciya. Wannan sallah da muke tinkara, akwai wanda zai bar kansa ba rigar sallah ya wa 'ya'yansa, ko ba haka ba? Akwai wanda zai bar kansa da yunwa ya ba 'ya'yansa. Wannan mahaifi yana haka, shi dai gidansa ya wadata. Mahaifiya, wani mai baiti yake cewa, wa kam gasalat anka al'adha bi yaminiha, so nawa ta wanke ma bayan gida da hannun dama. Uwa ba ta tantancewa in tana wanke ma yaro bayan gida, ko hannun hagu ko hannun dama za ta wanke. Kowa yana kyamar ka idan kai kashi, amma mahaifiya za ta ɗauka ta wanke ta gyara. An waye gari ta yi rauni, kai kuma ka kawo ƙarfi, sai a ce ka yi watsi da ita. Tun a duniya ba za ka ga da kyau ba, tun a duniya abubuwa ba za su yi ma kyau ba. Ashe kenan ya kamata mutum ya kula. Iyaye ba a biyan su bashi, sai dai mutum ya rage, amma ba a biyan iyaye, ba a biyan iyaye. Wani mutum ya zo wajen Abdullahi dan Umar ko Abdullahi dan Abbas, ya ce wannan dattijo da ka gani a bayana mahaifina ne. Tun da muka zo nan Maka bai taka ƙasa ba, yana goye a bayana sai da muka yi aikin hajji gaba ɗaya. Duk wani aikin hajji yana bayana muna yi, ina goye da shi. Yaya magana haƙƙinsa?
A wata riwaya aka ce mahaifiya ce, wata riwaya mahaifi ne, amma dai ɗaya daga cikinsu gashi goyi. Ya tambayi Abdullahi dan Umar, ya ce yaya za a yi yanzu na biya? Sai ya ce idan da za a ɗauki numfashi na naƙuda ƙwara ɗaya baka biya ba. Numfashin da aka yi naƙuda, ba maganar ɗaukan ciki ba, wanda sai dai ta kwanta a rigingine haka, ko ba haka ba, har wata 9, wata ma shekara 2 tana ɗauke da ciki. A yi wannan gefensa daban, aka zo wajen haihuwa aka haihu, gefensa daban, aka zo ɗaukan nauyi, abinci da ta ɗauka za ta kai baki, in ka nuna kana so sai ta bar maka. Haka ne ko ba haka ba? Kana nuna cewa za ka ci sai ta bar ma, ita sai ta haƙura. Shikenan. So don haka iyaye ba wasa ba ne. Idan mutum yana so ya gama da duniya lafiya kuma ya je lahira lami lafiya, to ya rungumi iyayensa. Su kuma iyaye su riƙa ba da uzuri, suna haƙuri. Wallahi wasu yaran ba wasu raina iyaye ba ne, ba su kai ga yin hankali ba. Duk wani ɗan shekara 20 lokacin yana nan kamar sabon hauka. Ana ganewa? In ba wata tarbiyya ya samu ba, shirme zai ta yi. Can gaba ya zo ya ta nadama. Ɗan shekara 20, 25 za ka ga kamar ya yi hankali, amma bai hankali ba. Bare yaran yanzu ƙyanƙyasar injin. Da ko ba haka ba? Yaran yanzu za ga shekara 20, 25, bi shi a hankali, kai ta ba shi uzuri har ya samu ya hankali. Iyaye dole sai sun yi wannan. Yaran ba su samu abin da ya kamata su samu ba. Babu abin da yake gyara mutum sai wannan karatun addini, kowane ɗan adam. Don haka duk ilimin da yake da shi, in bai da wannan, bai ƙoshi da wannan ba, akwai matsala. Ana ganewa ai? Ilimin addini yakan sa yaro ya shiga ainihin wato taitayinsa, ya zamanto yana bin iyayensa sau da ƙafa. Shi yasa in ka samu dama ka riƙa zuwa da yaro ko matashi yana sauraron karatu, a tirsasa su, karatun ne zai gyara su. Jama'a muna gane wannan? Wannan shine abin da ya kamata mu yi wa yara. Abin da ya kamata mu yi musu kenan, muna ba su uzuri, muna musu addu'a ta alkhairi har Allah ya taimake mu su shirya su hau kan hanya. Idan suka hau kan hanya sai su bi Allah. Kuma mu ɗauka cewa ba mu muke so su yi mana biyayya ba, muna so su yi wa Allah biyayya ne. Garin yi wa Allah biyayya ne mu ma za mu shiga ciki a mana biyayya, amma Allah ɗin ne za mu nuna musu girmansa, shi kuma Allah ta'ala zai nuna musu girman mu. Mu mu nuna musu girman Allah, shi kuma Allah ya nuna musu girman mu a matsayin mu na iyaye. An fahimta ko? Yau da ina sa kaina cikin yara, amma yanzu ni ma na fara sa kaina cikin ato. Da ana magana sai ta magana kamar ni dan ina cikin yaran ne, amma yanzu dole yau da gobe dole ɓangaren iyaye a yi haƙuri, ni ma a karɓe ni. Eh, a to ni ma ɗin da kuke gani zaune maraya ne, maraya ne ni. Eh, maraya ne ni da kuke gani na nan zaune. Eh, tun da yanzu ba iyaye, ka gani ne yanzu na koma mai yawa, ni ne na koma yanzu. Wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza. Wani lokaci abin da yaran za su faɗa haka ne, amma kawai rinto za ka tada ka kore shi. Wannan ya ce pencil ka bashi, wancan ya ce bayro ka bashi, wannan ya ce kaza ka bashi. Idan wani ya zo ba sai ka tada rinto kawai sai ka kore shi. To ya za ka yi? Ɗan adam ne kai, Allah ne kaɗai ba a ƙure shi. Eh, Allah kaɗai ba a ƙure shi da buƙata. Wannan ya ta kawo demand daban-daban ko wannan Allah ne. Amma in dai ɗan adam ne, mata wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, can idan ka gaya ne kawai sai ka tada rinto. Ka san fa ba wata gaskiya gare ka ba, amma nema kake ka kwaci kanka. Ana ganewa ai? Sai ka tada rinto kawai. Idan ka tada rinto ka samu abin ya dan kwanta, sai ka riƙa tunanin inda za a samu ka biya wannan buƙata. Iyaye suna aiki jama'a fiye da yadda ake tsammani. Iyayenmu sun yi aiki, iyayenmu sun yi aiki. Abinda iyayenmu suka yi da mu sai dai Allah ya biya su. Iyayenmu sun wahala da mu, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu. Duk inda kaga iyayenka ba su kai ka ba, wallahi ba su samu dama ba ne. Uba ne kaɗai yake sauka a sarauta ya ba ɗansa a duk duniya. Uba ne kaɗai zai sauka a kujerar sarauta ya ba ɗansa, shi ya dawo talakansa. Wannan sai uba.
Ka ko ga yadda izza take da mulki, mutum ya cire kayan mulki ya danka wa ɗansa. Malam, iya soyayya ta ƙarshe ba gaba da wannan. Uba ne yake sauka daga business ɗinsa da ya gina tun daga kwabo ɗaya har ya kai inda ya kai, uba zai sauka ya danka wa ɗansa ya ce ya ɗora. Ya koma gefe yana ba shi shawara. Shi ne ya tara dukiyar, shi ya san fa'idarta da wahalar da ya yi. Wanda mun ga fira da aka yi da Alhaji Aminu Dogo, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, bawan Allah mai ƙoƙari, ya ce da yadda ya yi ya samu jari na sana'arsa, buza yake zuwa da raƙuma da sauransu Kano, sai ya haƙa rijiya ya tara ruwa, ana zuwa suna shayar da raƙumansu ana ba shi kuɗi. Da haka ya samu jari, da haka ya samu jari ya kai inda ya kai. To kaji, haka ya biyo ya samu jari ya kai inda ya kai. Yau dubi inda Allah ya mai da shi, har ya kai yanzu dukiya sai dai jikoki, amma shi ina, ta lafiyarsa kawai yake yi. To kaga yadda ake yi, wannan shine zuciya. Amma yanzu fa yara wai sai azumi ya zo matasa su zo tahajjudi, Allahumma rzuquni emergency ko sharp sharp. Matasa ku tashi tsaye, lafiya jari ce, lafiya. Ga sana'u daban-daban, ga harka iri-iri, ka je a buga da kai. Namiji ne kai, ka shiga a yi da kai. Eh, amma dai iyayenmu sun tallafa mana, haihuwanmu kaɗai da suka yi, bayan nan sun ba mu abinci. Kai, ba ma iya biyan iyaye, sai dai Allah ya biya su. Allah muke roƙo ya biya su da aljanna. So don haka yake cewa in dai ciyarwa aka zo a fara da iyaye, ada'an li haqqi tarbiyatihima, saboda biyan su bashin tarbiyya da suka yi, ma'a kaunihi silatan wal wasli wa sadaqatan. Sannan sada zumunci ne tsakaninka da iyayenka. Ana ganewa? Sada zumunci ne tsakaninka da iyayenka, ka taimake su, ka kula da su, ka mutunta su. Sannan sadaka ce. Idan ka taimaki iyayenka ka ba su abinci, ka yi sadaka, kana da ladar sadaka, kana da ladar sada zumunci. Sannan kuma wato kana da ladar wato biyayya. Ana ganewa? Ladar biyayya, ladar sada zumunci, ladar sadaka. Kuma iyayenka ne, kuma dolanka ne, amma ga abin da Allah zai baka. Dole ne ka yi, amma in ka yi Allah ba zai barka ba, sai ya baka lada, wai domin yana so ne ka shiga aljanna. To Allah ka sa mu shiga aljanna, kuma ka ba mu ikon kulawa da iyayenmu. Iyaye ba wasa ba ne, hatta abokanan iyaye. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ihfaz wudda abika, ka kiyaye zumuncin masoyin mahaifinka, duk wanda ka san abokin babanka ne, wala taqatahu, kar ka yanke zumuncinsa, fa yudfi'u Allahu nuraka, Allah zai yanke haskenka. Wasu mutane ba su san daga inda matsalar su take zuwa ba. Irin waɗannan abubuwan ne mutum yake gocewa daga kansu sai ya samu matsala. Dole ne a kula da iyaye jama'a, dole ne a ba iyaye mahimmanci fiye da waninsu, dole ne iyaye a nuna cewa iyaye ne, a ba su tufafi mai kyau. Ana ganewa? A ba su tufafi mai kyau. Akwai wanda na sani duk ɗinkin da ya siya wa mahaifinsa sai da ya ce mai dan Allah ya daina, mi zai da su? Shi baya fita ko ina, a zaune yake a wuri ɗaya. Don haka a riƙa ɗinka mai 'yan fararen kaya masu arha, a ɗan tara mai su ya wanke. Wannan ce, baba, in ka sa riga yau ka cire ta za a wanke, ka cire ta gobe ka sa wata. Ga mai wanki nan da guga. Iyaye ba wasa ba ne. Idan mutum ya kula da iyaye, ya kula da abincin iyaye, to a rayuwar shi za ta yi albarka. Ana gane wannan ko? Rayuwar shi za ta yi, wato zai samu ci gaba fiye da yadda baka tsammani. Shi yasa hatta biyayya iyayenmu suna gaba da mu. Na tashi na ga mahaifina yana goya mahaifiyarsa, goyawa saboda ta yi tsawancin rai, ta tsufa, irin masu shekarunta ma ina suke. Zai goya ta gari sai ta ce a aje ta haka nan, ya goya ta ta yawo da mahaifiyarsa. Abincinta kuwa da la'asar ta yi zuwa ƙarfe 5 abincin dare yana ƙasa, idan ko ba haka bare zai ɓaci. Abincinta dole ne, dole ne abincinta ƙarfe 5. Jama'a muna ganewa? Irin wannan Wato abin zai baka mamaki. Haka yake yi, baya wasa da mahaifiyarsa ko kaɗan. Kuma duk inda ya je ya dawo, baka isa ya je wajen ka ba bai je wajen mahaifiyarsa ba. Farko wajen mahaifiyarsa yake fara zuwa. Wannan abu ne wanda muke gani amaliyan, abu ne wanda muka shaida, gashi muna gani wato ƙiri-ƙiri. Wanda akwai wanda yake gaya min mahaifinsa ya rasu kafin ni in taso, amma waɗanda suka sani na gaba da mu ce inda zai ajiye wannan to baya ƙetara shi. Shi yasa yake mamaki a ce wai mahaifi ya ce yaro yi kaza ko bar kaza, kuma a wayi gari bai yi ba, bai bari ba. Ce abin yana bashi mamaki yake bashi. Sai da ya zo nan ne ya fito gari, ya baro cikin ruga ya zo gari, shi yake ganin ashe haka za ta yiwu a cewa mutum yi kaza a dawo a ga bai yi ba. Amma yanzu fa wai yaro yana ce baban shi analog, shi kuma digital. Ka ji mara mutunci. Wai babansa shine analog, shi kuma shine digital. Kuma hatta 'yan boko fa, baban ya fi shi boko, ya riga shi boko, amma baban ɗan bokon da ne. Masu cewa siri siri naira, shine analog, shi yanzu shine digital. Wannan duka salo ne na rena iyaye da cin mutuncinsu. Jama'a, iyaye ba wasa ba ne, ba a wasa da iyaye, san ba a wasa da iyaye. Mu yi ƙoƙari mu zauna da iyayenmu lafiya, mu rabu da su lafiya. Allah ta'ala ya ba mu iko. Wal aqrabina, ba bayan su marayu, kamata ya a ce wanda ba ya da iyaye bai taɓa kokawa na rashin iyaye ba ko da rashin wani abu a duniya. Amma ina, a nan masallacin ne ina jin na mana wannan bayanin. Kai, wurare da yawa ma, marayu da aka samu a Maiduguri wajen mutum 10,000 wanda ba su da iyaye, musulmi suka yi watsi da su. Ƙungiyar Kirista ta zo ta ɗauki 3,000, ta musu ainihin 19 ta arziki, ta ce sauran ma a shirya su za ta zo ta ɗauka. To kuma idan sun girma sai su yi musulunci? Eh, za su girma su yi musulunci? Wa'annan marayun bai kamata su gagari musulmin Maiduguri ba, bare har a wayi gari sun gagari musulmin Najeriya har sai Kirista sun kawo musu ɗoki. Wannan ba wani abu ba ne face lalacewa da rashin sanin wajibinmu. Ɗaukan nauyin marayu da kula da su wajibinmu ne gaba ɗaya, wajibinmu ne. Allah ya ɗora mana, kuma in mun yi zai biya mu. To don haka dole ya zamanto an kula da maraya, kamar yadda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Irhamil yatim", ka ji tausayin maraya. Annabi ya ce: "Wa msaha ra'asahu", ka shafi kansa, "wa at'imhu min ta'amika", ka ciyar da shi daga cikin abincinka, "yalin qalbuka", zuciyarka za ta yi laushi, "wa tudrika hajataka", kuma bukatunka za su biya. Duk mutumin da yake son Allah ya biya masa buƙata, jama'a, duk wanda yake so Allah ta'ala ya ɗauki nauyinsa, to ya riƙa kula da maraya. Duk inda aka ce ga asusun marayu, ka tabbata ka jefa naka ko yaya ne. Yana daga cikin aikin da wannan ƙungiya take ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, an yi kyakkyawan tsari akan marayu. Ina ga jiya ko shekaran jiya an rabar da kayan marayu a masallaci na Bega, babban masallaci na ƙasa. Irin wannan yana daga cikin dalilai ko hanyoyin da za mu bi Allah ya rage mana fitintunu. Yana daga cikin hanyoyin da za mu bi masu kyau Allah ta'ala ya sauƙaƙa mana, ya ji tausayin mu. Jama'a, muna gane wannan? Ka tabbata wani abu naka, ba a ce sai ka ƙura kanka ba, amma abin da za ka iya, ka tabbata yana tafiya wajen marayun nan. Kana ba da gudunmuwa, kana yin iya naka ƙoƙari don ganin an ɗaga mai ainihin mustawan wannan marayu. Marayu mai suke buƙata? Ci da sha da sutura, wurin kwana, daga nan sai mai sai ilmantarwa. Ina ga in aka ba su wannan, ai an sallame su. A ba su ci da sha, a ba su wurin kwana, a ilmantar da su. To idan muka yi haka, Allah zai tausaya mana. Domin malamai masu sharhi suka ce wannan hadisi ya nuna cewa bawa ya huta zuwa gidan boka ko zuwa gidan ɗan duba don neman biyan buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan kana so, a tuhibbu an yalina kalbuka? Annabi ya ce kana so zuciyarka ta yi laushi, wa tudrika hajataka, buƙatar ka ta biya. Annabi tambaya yayi, wa yake so zuciyarsa ta yi laushi? Wa yake so buƙatarsa Allah ya biya masa buƙata?
Duk mutumin da yake son zuciyarsa ta yi laushi, Allah ya biya masa buƙata, sai Annabi ya ce to ka tausaya wa maraya. Ka ji tausayin wa? Ka ji tausayin maraya. Marayun nan gamu da su da yawa, gamu da su da yawa. Wannan shine tsarin mu da muka yi a makarantunmu na boko da islamiyya. Ga marayun nan, ka zo ka ɗau wanda za ka iya ɗauka, ka biya mara school fees na boko da na islamiyya, ya ci gaba da karatu, yana zaune gidan iyayensa. Wani zai iya biyan school fees, wani zai iya haɗawa ya biya school fees kuma ya sai kayan littafai. Wani ƙarfin shi bai kai haka ba, amma dai ka yi wani abu wanda kai ma zai zama kayi wani abu. A nan zaman nan muna zaune da matasa da yawa da na san suna ɗauke, wani marayu uku ya ɗauka, wani biyu ya ɗauka, suna nan kuma suna karatunsu. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shine hanya mafi dacewa wanda za mu bi mu yi tawassuli in mun tashi addu'a: ya Allah, ya Allah, saboda marayun da nake ɗauka, ina kamun ƙafa da marayu da nake ɗaukan nauyinsu, ya Allah ka biya mun buƙata. Ka ci gaba da yin haka ka gani idan Allah ba zai saurare ka ba. Ka yi haka, ka yi tawassuli, don ya halatta mutum ya tawassuli da aikin ƙwarai. Ɗaukan nauyin maraya aikin ƙwarai ne. Sai ka ɗaga hannu sama ka ce ya Allah, don marayu da nake ɗaukan nauyinsu, ya Allah ina roƙo ka biya man buƙata. To kuma insha Allahu za a samu biyan buƙatar Ubangiji. Allah ta'ala ya taimake mu kuma Allah ya biya mana buƙata. To da bayan marayu yake cewa li anna fihimul faqara wal ajiz, domin marayu suna da matsala guda biyu, ga talauci ga kuma gazawa. Akwai talauci kuma akwai gazawa. Duk da akwai marayun da ake bar masu dukiya. Idan aka samu maraya an bar masa dukiya, to shi abin da yake buƙata ba a ɗauki nauyinsa ba ne, a samu wanda zai tafiyar da dukiyar bisa amana. Idan kana masa kasuwanci ana samun riba, ana samun alkhairi, in ka fi ƙarfin abin kakka karɓi komi, ka yi don Allah. Abin da za ka samu a wurin Allah za ka yi mamaki ranar tashin alkiyama. Idan kuma ba ka da shi, sai ka kwatanta, ka yi wato kirdado ake cewa ko, wanda ya irin wannan aikin kamar nawa zai iya cancanta. Ana ganewa? Wanda ya irin wannan aikin nawa yake iya cancanta na biya a matsayin kwadago, sai a riƙa zare iya wannan kuɗin aikin. Kai kana masa aiki kuma kana zare kuɗin aiki, kana masa aiki kana zare kuɗin aiki. Amma a wayi gari wani bai taimaki maraya ba, bai faɗaɗa dukiyarsa ba, ɗan abin da aka bar masa ya cinye, kuma wai ranar tashin alkiyama yana son ya tsira a lahira. A nan duniya in aka ce Allah ya sa mu shiga aljanna, sai miskinin ya ce wai amin amin, aljanna kuma bayan Allah ya gaya ma wuta zaka, ko Allah bai gaya maka ba? Ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle waɗanda suke cin dukiyan maraya zulman, da zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim naran, abba abin da suke ci a cikinsu sai zallan wuta, zallan wuta suke ci a cikinsu. Wasa yaslauna sa'ira. Allah ta'ala ce da sannu Allah zai ɗanɗana masu wutar sa'ira. Wanda Allah ya ce yana cin wuta a cikinsa kuma zai ƙona shi da wuta, to dan an ce Allah ya sa mu shiga aljanna ya ce amin, ba wahalar banza yake yi ba? Tun daga abin da Allah ya faɗa, ko Allah zai canja maganarsa saboda kai? Maganar Allah tana nan, ba za ta canja ba, sai dai kai ka canja. Ma dama ka ci dukiyar maraya da zalunci, ka shiga uku, kuma ba wanda zai iya kwatar ka a filin alkiyama, babu wanda zai tsaya maka, domin Allah ya riga ya yanke hukunci. Ba abin da suke ci a cikinsu sai wuta. Wasa ya launa sa'ira, da sannu Allah zai ɗanɗana musu ya ƙona su a wutar sa'ira. Allah ta'ala ya tsare mu da cin dukiyar maraya. To daga cikin wanda Allah ta'ala ya ce a taimaka masu akwai wal masakin, akwai miskinai, su ne talakawa. Idan ka taimaki iyayenka, ka taimaki 'yan uwa da dangi, ka taimaki marayu, ka taimaki talakawa, to sai ka dawo kan talakawa, wato ba'dahum kenan, bayan waɗancan, lihtiyajihim, saboda buƙata. Rashin taimakawa talakawa yana haifar da matsaloli, yana kawo matsaloli irin na bandit. Ba dalili ba ne mutum dan baya da shi ya koma bandit. Ana ganewa? Ba dalili ba ne. Amma ai ba kowa ke da tarbiyya ba. Tunda kaga waɗanda aka fira da shugaban bandit ɗin nan, me ya faɗa?
Jiya jiya ko shekaran jiya wanda suka kama yara 'yan makaranta a nan jihar Kaduna, cewa mu ba 'yan ta'adda ba ne, kuma a daina ce mana ma 'yan ta'adda, mu nema abinci muke yi. Ana ganewa? Ai kaga ko wanda ko talauci zai kashe shi ba zai ɗau makami ba ya zalunci, saboda yana da tarbiyya kuma yana da imani. Wani kuma imanin sama sama ne, imanin sama sama ne. To tunda imanin sama sama ne, ba abin da ba zai yi ba. Kuma waɗanda suke da matsala ɗin nan su suka fi yawa. Ashe kenan nan me ake so mu gane? Ana so mu yi taka tsantsan jama'a. Dole ne gwamnati ta samar da wani tsari na ragewa mutane talauci. Wanda ya fi kowa iya mulki shine mutumin da ya fi kula da ci da sha na mutane fiye da titin mota. Ana ganewa? Wani zai yi titin mota a daji, a yi ruwan sama ya ta kwaɗa titin, a yi rana ta kwaɗi wannan titin, su kuma mutane yunwa tana kwaɗar su a gida. Ana neman hanyar da za a sama mutane aikin yi. Mutumin da ya kamfanin takalma, mutane suka samu aikin yi suna ci da iyalinsu, ya fi wanda ya titi jama'a. An gane ko? Human building kuke cewa ko capacity ko da abin da kuke yawwa, akwai turanci da kuke yi. A gina mutane. Allah ta'ala shi yasa ya magana akan zakka ai ko da yadda inda ya dace a yi da zakka din, saboda a raba mutane da talauci. Talauci tare yake da kafirci jama'a. Yanzu mutum zai wa Allah kafirci, yanzu mutum zai ce Allah baya son shi, ya manta Allah ya bashi ji, ya bashi gani, ya bashi zuciya na tunani, ya mai kaza, ya mai kaza. Amma in ya laliba nan ba ko kwabo, ya duba nan ya ga ba ko sisi, ya taba can ƙasa ya ji ba komi, yayi nan yayi nan ya ga bai samu ba, to sai ya ɗauko wata kalma ta kafirci sai ya faɗi. Ana ganewa jama'a? Bawa da zai iya wa Allah tawaye, Allah da ya yi shi zai iya masa tawaye dan talauci. Kai shugabansa mi ke hana maka tawaye in talauci ya abin nan ya dame shi? Shi ne abin da ake gaya wa shugabanni. Shi ne abin da ake gaya wa shugabanni. A ce ai wane bai yi aiki ba, ya taimaki jama'a, to shikenan ya yi daidai. Amma a ƙyale jama'a cikin yunwa da talauci, a takure arzikin ƙasa, jama'a su shiga yunwa da talauci, wannan ba abu ba ne mai kyau, ba tunani ba ne mai kyau. Abinda Bahaushe yake cewa idan bera da sata yawa, to wannan magana tana nan tana aiki. Dole ne a kula da mutane, kuma musamman matasa, musamman matasa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya dubi mutum, akwai wanda ya zo yana aibata manzan Allah a gaban Annabi fa, yana cin fuskarsa, yana faɗin maganganu, yana aibata shi, yana maganganu marasa daɗi. Shi so yake ma a kashe shi ya huta, ba dai kisa, a kashe shi. Kai ɗin kaza ne, kai ɗin, yana gaya wa Annabi maganganu. Sai Annabi ya kira ɗaya daga cikin sahabbai ya ce a ƙirga raƙuma 100 a bashi. Sai ya juya baya, ya juya baya, wai wa aka ce a ba raƙumi 100? Ni da ke zaki. Ya duba ya ga lalle ba kowa. Ya ce wai da ni kake? Ya ce eh, a ƙara masa 100 su zama 200. Ce kana nufin ka bani raƙumi 200? Ya ce ku ƙara masa raƙumi 100. Yana ganin kamar wasa ake. Aka tattara raƙuman nan na sadaka aka ba shi guda 300. A'a, ya kora raƙuma ya tafi garinsu. Yana tafiya yana waiwaye ko a ce dawo. Da ya ga ya tsallake da raƙuma ya shiga garinsu. Yana shiga gari ya ce ihu jama'a, ihu jama'a. Bai ce ya musulunta ba, cewa ya gaba ɗaya ku yi wurin Muhammadu. Yana can yana kyauta irin na wanda ba ya tsoron talauci. Sallallahu alaihi wasallam. Yana kyauta irin na wanda baya tsoron talauci. Kyautar da yake yi kenan. Kaga ya riga ya haukata shi, ya gigita shi, ya riga ya mai abin da ya fita hankalinsa, ya musulunta tuni ma bai sani ba. Yanzu ba cewa yake a je wajen Muhammadu, yana can yana kyauta irin ta wanda ba ya tsoron talauci. To mu ba mabiyan manzan Allah ba ne? Ba za mu iya koyan wannan siyasar ba? Mutum ya fito gidan rediyo zazzage ku, ka ce a bashi dala kaza, ni ban san kan dala din ba, amma a bashi dala kaza, na dai san tafi naira, a dankara masa, a ce musulunci ya ce mu taimake ka, a kawai da kai a ƙyale shi, sai ya koma yana jin kunya, ko bai musulunta ba bai iya zagin mu. Ana ganewa ai. Akwai hanyoyi da yawa na da'awa da za mu yi mu ribace mutum, amma a kyala matasa da talauci jama'a akwai matsala. Iyakaci dai limancin nan da muke yi na juma'a, mu hau mimbari mu ce matasa ku yi haƙuri, wallahi wata ran za su ce kai malam kai shiru, kai ma muna baka haƙuri yau, kai shiru, in ba haka ba akwai matsala. Malam kai shiru muna jin kunya ka, sai ya ce to. Shi yasa hanya ta farko da ake bi, Ta farko da ake bi wajen tunzura matasa shine a ba su kuɗi, saboda talauci bala'i ne. Ai kaga bidiyo da yake yawo, 'yan Boko Haram suna raba naira 20,000 20,000 a gari. Ai duk an ga bidiyon ko? Suna raba mutane 20,000 20,000 a garuruwan da suka kama. 'Yan Boko Haram suna raba 20,000, sojoji ba su raba 20,000 ba, 'yan siyasa ba su raba 20,000 ba. Mala, akwai matsala. Sai wani ya ce, a to tunda Boko Haram ina akwai kirki, ni ma na zama dan Boko Haram. Ana ganewa? Shi bai ma san meye Boko Haram din ba, bai sani ba, manufarsu ma bai sani ba. Duk mutumin da yake so ya hallaka ƙasar ku yana iya zuwa da dukiya ya abin da ya ga dama. Jama'a, talauci bala'i ne. To don haka daga cikin wanda aka ce mu taimaka mawa da dukiyarmu akwai masakin, talakawa, wabnu sabil, da ɗan tafarki. Ɗan tafarki wato shine wanda ya zo daga baya. Shi ma li'annahu kal faqir, kamar talaka ne, li ghaibatihi an malihi, dan yana nesa da kuɗinsa. Bahaushe ya ce wukan nesa ba ta magani. Ko da kana da kuɗi a garinku, amma yanzu ka zo garin da ba naku ba ka da shi, kana nan a me? A talaka. Duk da yanzu Allah ya kawo mu wani zamanin da zaka iya waya, zaka iya sa a tura maka, ko an samu sauƙi. Amma dai wancan lokacin ba waya, ba a iya tura maka, dole kana neman taimako, a taimaka ma da abin da zaka sai dabba da sauransu ka iya komawa garinku. Babban malamin tafsirin Alkur'ani a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Fure, Allah ta'ala ya gafarta masa, yake cewa wannan aya da Allah ta'ala ya ce yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayar ka me ya dace su ciyar a cikin dukiyarsu. Ya ce wa ma'anar aya, ma'anar wannan aya, yas'alunaka kaifa yunfiquna, sahabbai suna tambayar ka ya kai Annabi Muhammad, ya ya dace su yi da dukiyarsu wajen taimako. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce fa bayyana lahum ta'ala zalika faqala, sai Allah ta'ala ya bayyana musu ya ce kul ma anfaqatum, duk abin da kuka ɗauka kuka bayar, in dai za ka fitar daga dukiyarka ne ka bayar, falil walidaini, ka fara da wa? Ka fara da iyaye. Falil walidaini, ka fara da iyaye, su ne farko, wal aqrabin, da dangi yan uwan iyaye wanda ainihin iyayen suka haɗa ku, wal yatama, sai talakawa, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabili, da ainihin ɗan tafarki. Ai israfuha fi hadhihi alwujuhi, ku ba da dukiyar ta irin wannan hanyoyi. An samu hadisi daga Tariq ibnu Abdullah al-Muharibi, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadisi ne mai tsawo, amma a cikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wabda biman ta'ulu. Annabi ya ce fara da wanda kake ɗaukan nauyinsa, fara da wanda ɗaukan nauyinsa ya zama dole a kanka. Ana ganewa? Wabda biman ta'ulu, fara da wanda ɗaukan nauyinsa ya zama dole a kanka, ya fi kowa haƙƙi cikin dukiyarka. Daga nan ummuka wa abaka wa ukhtuka wa akhaka, ka fara da mahaifiyarka da mahaifinka da ‘yar uwarka da kuma wa ɗan uwanka. Ɗan uwanka fa in dai da ga zumunci, to abinci a gidanka ba ya da kariya, zuwa zai ya auna ya je a mai abinci. Wanka ko ƙaninka zai shiga sto ne kawai, tunda yanzu ba rumbu. Idan ma buhu zai ɗan sukuci buhu ɗaya, tun daga sunan ka tara, ko ya ɗan auna abin da za a dafa mashi, haka ya kamata, zai iya yin haka nan. Ɗan uwanka ne, yana da haƙƙi a dukiyarka. Eh, haka nan da me? Da ‘yar uwarka mace ta zo ta zauna a gidanka. To amma wani Allah ya jarabce shi da baƙar rowa, baƙar rowa. Wani bai iya ciyar da cikinsa ma bare ba matarsa abinci. Akwai matar da tana auren mai kuɗi amma tana cikin yunwa, saboda Allah ya jarabce shi da baƙar yunwa, wato abin nan baƙar rowa, bai iya bayarwa, bai iyawa, hali ne. Akwai mutane da dama, ko ka ce wasu ƙabilu haka suke, ba sa iya ciyar da mata, sai ana hana musu aure. Duk mutumin da bai da zuciyar ci da gida, to wannan yana da damuwa, akwai matsala. Allah ta'ala ya kiyaye. Masu irin wannan hali, an samu Abu Sufyan, ka iya cewa ko kafin musuluntarsa ko farkon musuluncinsa, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Matarsa Hindu take cewa ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulallah, ya jakadan Allah, Inna Aba Sufyana rajulun shahihun. Mijina Abu Sufyan, sarkin Makka gaba ɗaya, mutum ne marowaci. Rajulun shahihun, mutum ne mai mako, yana da mako, irin mutanen nan ne kyankyamo, yana da mako garowa. La yudini minan nafaqati ma yakfini wa yakfi baniya. In ya tashi bani abinci, baya bani wanda zai ishe ni ni da yarana. Fa hal alayya junahun in akastu min malihi bi ghairi iznihi? Ga dukiya a sto, ina da laifi idan na ɗauka ba da izininsa ba? Akwai wani laifi a kaina? Ala, sai Annabi ya ce: khudhi min malihi ma yakfiki wa yakfi baniki. Annabi ya ce ki ɗiba cikin dukiyar tashi abinda zai ishe ki ya ishi 'ya'yanki. Ki ɗiba abinda zai ishe ki kuma ya ishi 'ya'yanki. Yaya? Annabi da kansa ya ba da izini. Kaga idan ka zama kyankyamo, ana son mudu ɗaya a ci a gida, ka ba da rabi, idan ka tafi sai a auni rabin. Kai kware ku ato, gashi Annabi ya ce khudhi min malihi ma yakfiki wa yakfi baniki. Su mata da kake gani akwai cin abinci, ko baka gane ba? Mace akwai ci. To dan haka dole ka bata abinci. To malam, ana tsotsarta, yaro ya ta tsotsar jikinta awa 24, ko bacci yake ga nono a bakinsa. Saboda Allah, in bata ci baya za a kare? Ai za ka ganta kawai kamar ɗiban yunwa, haka za ka ganta duk ta rame. Da haka a sake wa mata abinci su ƙoshi. Abin da ya kamata mata a gansu sun yi tuma-tuma, yawwa, sun ƙoshi kenan. Amma mace da yunwa, ina amfaninsa? Wasu mutane mugaye ne, ba sa ba mata abinci. A wayi gari matan mutum tana kame-kame kuma yana da arziki. Banda abinci, inda hali ka riƙa bata kuɗin zumunci. Za ta gida, eh, ga kuɗin mota, ga kuɗin in kin ga wani abu a hanya ki siya, wannan kuma ki ɗan yi zumunci, ki wa mutane alheri, ba wai daga guri na ba, ke ma ki bayar. An gane ai? Bare kuma a ce kai shugaba ne, ka zama shugaban ƙasa ko gwamna ko wani mai mukami, ka ware wani abu ka ba matarka don ta riƙa yin alheri. Darajar tana dawowa gare ka. Ana ganewa? Darajar gare ka za ta dawo. Eh, mutane da yawa suke kira na a waya suna man godiya. Mutane da dama suke zuwa har gida suna godiya. Abinci ake badawa daga nan cikin gari, wani lokaci take away ne muke ɗauka mu kai dafaffe, wani lokaci wasu za su tara abincin a zo a ɗauka a mota a ajiye a raba wa mutane. Sai wani yana ganin ni ne na bashi, bai san cewa ni ma inna kullum fiha, duk ɗaya ne. To amma tunda shi bai kai inda abincin yake ba, an karɓo an bashi, to kaga zai ji daɗi kuma zai ga cewa an taimaka masa. Idan na ji suna yin addu'a ga waɗanda suka taimake su, ina jin daɗi. In ji suna addu'a ga waɗanda suka bayar, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu buƙata. Jama'a, taimako abu ne mai kyau wanda ake so ana yi. Ka tabbata matarka kana bata wani abu da za ta yi alheri. Kuɗin cefane ka sahale mata, ka ce duk abin da ta samu ta ɗan yanka a cefane nata ne, ba matsala, amma da Allah a yi maka miya mai taste. Ana ganewa? Amma miya mai daɗi, amma ɗan abin da aka kafta na yafe maki wannan. Eh, na yafe maki. Ana ganewa ai? Nawa zai isa cefane? ₦1,500. Sai ka ce ga 1,700 ko 2,000 don ta ɗan rinka tarawa. Wata rana sai ka ji ƙannanka sun zo ta musu alheri, ‘yan uwanka sun zo ta musu alheri. Amma a zo gidanka ba ta iya siyo musu ruwa in baka nan, an shiga uku. Ina amfaninsa? Ya kamata maza mu gane cewa abokan zaman nan namu suna da haƙƙi a kanmu da za mu kyautata musu, mu mutunta su, mu yi musu abin da ya kamata. Kaga wannan baiwar Allah gaban Annabi ta zo ta ce mijina mutum ne marowaci, mutum ne mai mako, shin akwai laifi a kaina in na kamfata daga dukiyarsa ba da izininsa ba? Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa khudhi min malihi, ki ɗauka, ma yakfiki wa yakfi baniki bil ma'ruf. Eh, a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sahalewa matar gida tana iya ba da sadaka abincinka. Idan wani ya zo ce gidansa ba abinci, ko wata mata ta zo, ba laifi ba ne ta ɗauki wani yanki na abincin, mudu ɗaya, mudu biyu, ta auna ta bayar, ba da ɓanna ba, ba yadda za ta kai gwiwa ka ƙasa ka koma cin bashi ba, amma dai ta ɗan ɗauka ta bayar. Wannan Annabi ya sahale mata. Wanda yake tsaron shago, idan aka zo aka yi bara, Zai iya ba da rabin mudu ko mudu ɗaya, zai iya ɗan taimakawa. Jama'a, muna fahimta? Saboda ita dukiya, alheri shine kariya ga dukiya, shine haɓakar dukiya. Wanda aka samu aka aika lahira, shi aka amfana da shi. Don haka 'ya'yanka da matanka, to kar a wayi gari suna jin yunwa. Don haka za a ga yaro yana so baban shi ya mutu, yaro ba yana so baban shi ya mutu, yana cewa mai gadi, saboda ya ƙi ci, ya ƙi ba su su ci. Ko me zai yi da dukiyar, wallahu alam. Sannan in dai kana alheri, dukiya Annabi ya ce ba ta lalacewa. Ma na ƙasa malum min sadakatin, sadaka ba ta na ƙasa dukiya jama'a. In dai alheri ne, bai sa a talauci. A ce wane saboda taimako ya talauce, bai yiwuwa. Sai dai a ce arzikinsa ya me ya haɓaka. Shin yaushe ne za mu gyara hali? Yaushe ne za mu ɗauki kyakkyawan mataki? Yaushe ne za mu yi abin da ya kamata? Allah ta'ala ya ba mu iko. So don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka fara da mahaifiyarka, mahaifinka, ‘yar uwarka, ɗan uwanka, thumma adanaka adanaka, sannan na kusa da kai, na kusa da kai. Kana bin wanda ya fi kusanci, wanda ya fi kusanci, kowa kana bi kana masa, kowa kana bi kana ɗan taimaka masa. Kuma idan kai alherin ma, kai ma ka fi jin daɗi. Daga baya sai ka ji kana jin daɗi a ranka. Ana ganewa? Da zaran ka taimaki wani, kana da ₦2,000 a aljihu, ka rintsa idanu ka cire 500 ka ba wani, sai ka ji kana jin wani daɗi a zuciyarka, ka ji wani daɗi kana ji, eh, ina ma da sun kai kaza in ƙara ba wani ma, ina ma da sun kai in ƙara ba wani ma, in ƙara ba wani ma, in ta ba mutane. A waye gari mutum ya mutu, mutane suna kuka saboda sun san uba a gare su ya mutu yana taimaka musu. Allah ta'ala ya ba mu iko. Wannan hadisi yana cikin Mushkilatul Fakar, hadisi na 44, yana cikin Sahihu Targibi wa Tarhib, hadisi na 1956. Babban malami kuma tabi'i Maimun ibnu Maharan, watala Maimun ibnu Mihran hadhihi al-aya. Wata rana Maimun ibnu Mihran ya karanta wannan aya, yas'alunaka ma za yunfiquna, ko da ya karanta wannan aya sai ce hadhihi mawadi'un nafaqa. Wannan aya tana karantar da kai inda ya dace ka karkatar da dukiyarka. Ka faro daga kanwa? Eh, iyaye. Daga nan fa yan uwa, dangi. Daga nan fa marayu ko? To, daga nan sai wa? Sai talakawa. Daga nan sai wa? Eh, sai dan tafarki, Ibnu sabil. Haka za ka riƙa bi. Eh, duk da dai waɗannan masu tashi suna cewa sun zo wajen ɗan uwansu ba su same shi ba, to galibi makareta ne, amma bai hana in kana ₦50, 100 kaɗan ba su. Eh, amma dai akwai lalacewa kuma da taimakawa lalacewa. Mutum ƙato da shi lafiyayye ba zai nemi sana'a ba. Allah ya baka rai, Allah ya baka lafiya, ka kasa neman sana'a. Ai ba daidai bane. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. To don haka yake cewa wannan su ne inda ake ciyarwa. Ya ce ma zakara fiha ɗiblan wala mizmaran. A wannan aya Allah bai kira ganga ba ko goge ake cewa ko goge ko ganga. Ashe kaga mutum ya je ana ganga yana zuba kuɗi, ya zuba kuɗi ba a wurinsu ba. Wani da an kira sunansa ana kiɗi sai ga ya fara tsuma, sai kuɗin aljihun shi ya ƙare. Da zaran mawaƙi ya kira sunansa sai kuɗin aljihun shi ya ƙare. Wani ya saba kashe kuɗi a wajen shirme. Wani ya taho gidan dambe, wucewa ya sai ga mutane sun taru a ƙofar gidan dambe. Ƙofar gidan dambe an taru ana dambe a ciki. Sai ya tsaya da mota ya ce wai me ake a ciki? Aka ce dambe ake yi. Ai yau ana dambe da wane da wane. Ke yi ko sai Allah ku shiga mana. Ka ce ai ɗin nan ba su da kuɗi. Ya ce maza maza a ƙirga su. A ce a zauna ba a lalace ba. Su shiga zai biya. Ga masallatai, ga makarantu, ga malaman addini, ga da'awa. Da'awa, ka ba da sabulin da'awa, zannuwa, riguna, da'awa. Sai ku shiga mana, a zauna ne ba a lalace ba. Duk ya biya musu, suka shiga kallon dambe. Kaga wannan baya daga cikin mawadi'un nafaka. Wannan barna ne, israf ne, barna ce wanda Allah ya hana israf. Barna ce wannan, ba daidai ba ne. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka wala tasawira, Bai ambaci ko wani hoto ko a yi gunki, a'a, duk wani abin da za a kashe kuɗi ba a kan daidai ba, Allah ta'ala bai faɗe shi ba. Sai ya faɗi wurare mahimmai. Ana ganewa? Sai ya faɗi wurare mahimmai: iyaye, sai wa? ‘Yan uwa dangi, sai wa? Ya faɗi abin nan, marayu, talakawa da sauransu. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuke na alkhairi Allah yana sani. Ba ka da buƙatar sai an san aikin da kake musulunci. Idan misali ka tafi wurin siyasa, da yake nan waje ne na yi dan a gani, kuma in baka yi dan a ganin ba ma kana da matsala. Idan za ka yi sai ka tara mutane, a ɗauki abin ta gaba, a ɗauka ta baya, a ɗauka ta sama, a ɗauka ta ƙasa. Wannan siyasa ake yi. Amma akwai inda ba siyasa za ka yi ba, nan taimako ne saboda Allah. Ana ganewa? Nan taimako ne saboda Allah, ka zo yin taimako don neman aljanna. Amma wancan siyasa ce kake yi, domin siyasa irin ta yanzu, idan da za ka yi ta yin abubuwa ba a san kai kake yi ba, zaɓen gaba ba za a zaɓe ka ba, sai a ce bai yi komai ba. Ban san ko kun bance ni ba. Zaɓen gaba sai a ce ba abin da ka taɓa yi mana, alhali geron da yake zuwa shine, dawar da ke shigowa shine, in shinkafa ta zo shine, amma ya ce kar a faɗa. To ya kamata wani abin a faɗe shi idan mutum yana yin alkhairi, saboda wancan siyasa ake yi. Amma in aka zo inda kake so ka yi taimako na dan Allah, don addini ya ci gaba, to ba a yin siyasa da Ubangiji. Allah ya wuce a yi siyasa da shi. Addinin Allah ya wuce a yi siyasa da shi. Ina fatan za mu fahimci bambancin abu biyu, wannan daban, wannan daban. Aikin masallaci wanda ka san wannan za ka yi ne don neman lahira, to ka je ka yi abinka a ɓoye. Allah yana sane. In ya tashi bayyanawa, sai wata rana magana ta fito a ce wannan shi yawa musulunci kaza. Ana ganewa? Kuma waccan ladar tana nan, bata ɓaci ba, tana nan. Allah ta'ala ya ba mu ikhlasi. Ai mahama sadara minkum min fi'ilin ma'rufin, duk inda wani aiki na ƙwarai ya fito daga wurinku, kuka aikata aikin ƙwarai, fa inna Allah ya alamuhu. Wannan aikin ƙwarai Allah ta'ala ya san shi, kuma Allah ta'ala yana sane da shi, ya san cewa wane ya yi kaza. Jama'a, muna ganewa? Duk abin da kai Allah ta'ala ya sani. Shi ya sa ma ya ce ma anfaqatum min shay'in, sai ya ce me?
ما أنفقتم من شيء فهو يخلفه.
Sai ya ce, Allah ta'ala yake cewa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Ka kalli maganar. Babu abin da za ku ciyar face Allah ya mayar maku. Idan Allah bai san kayi ba, ya za a yi mayar maka? Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Allah yana sane. Kuma duk abin da kuka aikata na alkhairi, to Allah ta'ala ya yi alkawari zai maida muku wannan abin, zai ainihin maye maku da mafi alkhairinsa. Don haka ma za ka je yana cewa man zallazi yuqridullaha qardan hasanan.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له فيضاعفه له أضعافا كثيرا.
Sai ya ce
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne zai ba Allah bashi? Wa zai ba Allah rance rance mai kyau? Fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Allah ta'ala ya nunnunka masa nunki mai yawa. Allah ta'ala ya rubanya masa rubanyawa mai yawa. Nan Allah ta'ala yana kwaɗaitar da mu, yana jawo hankalinmu. Jama'a, muna ganewa? Allah ta'ala yana jawo hankalinmu mu ba da dukiya saboda Allah. Wane ne zai ba Allah rance-rance mai kyau? Fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Allah ta'ala ya nunnunka masa nunkin ba nunki, nunki mai yawa. Sai Allah ta'ala ya ce wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah ta'ala yana damƙewa, yana buɗewa, in ya so ya warware ma, in Allah ta'ala ya so ya damƙe ya hana ka. Kuma daga ƙarshe ga Allah za ku koma. Ashe kenan ya jama'a, badawa fi sabilillahi to baya ainihin talauta mutum, kuma baya mai da bawa baya.
A iya tarihi, hatta lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci, akwai waɗanda suka yi suna a kyauta irin su Hatimu Da'i. Hatimu Da'i sunansa ma kenan tambarin kyauta. Lokacin fa ba a aiko annabi ba, halinsa ne kawai haka. Duk yankin Larabawa ya yi suna saboda kyauta, saboda taimakawa jama'a da alkhairi. Allah ta'ala ya ce duk abin da kuka yi na alkhairi Allah yana sane. Wa sayujzikum ala zalika awfaral jaza'i. Allah ta'ala zai sakanka maku akai, wato mafi cikan sakankawa. Fa innahu la yazlimu ahadan mithqala dharra. Allah Tabaraka wa ta'ala baya zaluntar bayi ko da ƙwayar zarra. Babu inda za a ce Allah ya zalunci bayi. Shi yasa Allah ta'ala idan ka bashi ɗaya sai ya baka 10, ko ya baka 700, ko ya baka adha'afan kasira. Da haka Allah ta'ala ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Sai ya ce Sai ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya ya ba da misalin waɗanda za su ci ribar arzikinsu. Masu arziki suna da yawa, amma su waye za su ci ribar arzikinsu? Allah ta'ala ya ce mafalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Misalin waɗanda suke ɗaukar dukiya su bayar a hanyar Allah wajen taimakon addini ko ma taimakon bayin Allah, sai ce ka masali habbatin, kamar misalin ƙwaya ɗaya rak, ambatat saba sanabil. Ƙwara ɗaya ka shuka, amma da ta tashi tsurowa sai ga tushe guda bakwai. Ƙwaya ɗaya ka shuka, kai wani abu sai Allah. Ƙwara ɗaya ka shuka sai bakwai ya fito. Saba sanabil. Allah ta'ala ya ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kowace zangarniya tana da ƙwaya 100. Kaga tun nan an samu 700. Mutum ya ɗauki ₦1 ya ba Allah ya samu 700. Ya ɗau 1,000 ya ba Allah ya samu 700,000. Allah ta'ala ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Fiye da haka Allah yana nunnunkawa ga wanda ya so. Don me? Wallahu wasi'un alimun. Domin Allah mawadaci ne, Allah masani ne game da abin da ke cikin zukatan bayi. Ashe me? Wannan yana gwada maka cewa babu asara ko ta wace fiska, babu asara ga wanda ya ɗauki dukiyarsa ya bayar. Idan ka ɗauki ɓangaren karantar da Alƙur'ani, duk wanda ya karanta Alƙur'ani ya ce misali ya ce bismillahi, harafi nawa kenan? Bismillahi, iya bismillahi a ƙirga mun sunan Allah za a ƙirga lamun guda biyu saboda shadda, takwas. Kowane ɗaya an samu lada 10. Kowace goman nan za a maida ta ninkin ba ninkin can da aka faɗi. Ana ganewa? Lada 80. Bismillahi. Ina ga wanda ya karanta bismillahir rahmanir rahim, ina ga wanda ya karanta qul huwallahu zuwa ƙarshe, ina ga wanda ya karanta izu 1, ina ga wanda ya karanta izu 10. Jama'a, al'amarin ba wasa ba ne. Har a ce bawa da aka bashi wannan dama ya zame ya tafi wuta, ai kaga akwai abin mamaki. Allah ta'ala ka tsare mu daga shiga wuta. Da za a ce yau misali ka ɗauki nauyin ɗalibi ɗaya, Allah shi kaɗai ya san abin da za ka samu na alkhairi. Allah shi kaɗai ya san abin da za ka samu na alkhairi. Misali ka ɗauki yaro ka sa shi a makaranta ya koyi sabbi zuwa nasi. Wani ya je ya taimaka mana ya ƙirga mana haruffan da suka zo sabbi zuwa nasi, sai ya yi goma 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 so yawan wannan haruffan. A ce yaron bai iya komai ba sai sabbi zuwa nasi. Shi kuma idan ya koya ma yara biyu sabbi zuwa nasi, yanzu guda ukun nan duk wanda ya karanta ka samu irin wannan ladar. Idan waɗannan guda ukun suka koya wa biyar, ka samu irin wannan ladar. Ashe kaga ranar tashin alkiyama za ka gwammace ina ma da yara uku ka ɗauka, ina ma da biyar ka ɗauka, ina ma da 10 ka ɗauka, kai za ka gwammace da haka kai. To haka wanda ya ɗauki nauyin wanda yake karantar da Ƙur'ani, a ce ga malami yana karantar da Ƙur'ani, kai kuma duk wata kana biyan shi albashi, ba ruwan shi da kowa, ya karantar, ko ya karantar da Ƙur'ani ko ya karantar da littattafai a zaure, duk ɗaya ne.
Domin duk saƙon yana komawa ne ga Alƙur'ani. Waɗannan ayyuka su muka rasa, aka wayi gari al'amuranmu suna yin me? Suna ainihin yin rauni. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gyara mana al'amura. Allah Ta'ala muke roƙo ya daidaita mana al'amura. Saboda na ga shugabanninmu sun iso, Bahaushe ya ce idan mai wuri ya zo, mai tabarma sai ya naɗe. So insha Allahu za mu dakata a nan, kuma insha Allahu daga wannan aya sai idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu tashi Suratul Baqara aya ta 216, idan Allah ya kai rayuwarmu. Idan Allah bai kai mu ba, abinda muka yi Allah Ta'ala ya karɓa, ya sa kuma a cikin mizaninmu na alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.